Alaikum. Wa alaikum salam. Kwastoma, wanda zuwa au da ganin ka kai. Matsalar da ta kawo ka ba sai ka faɗa ba. Ai ba shakka kaga ina da mayuka kala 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 kala, kuma akwai wanda zan haɗa maka. Kaga wannan baka fuskar taka sai ta dawo kamar tsada. Kalli. Kuma kaga kana da ɗan gautsin fata, akwai wani mai da nake haɗawa shi ma. Yana nan ina fuska yanzu ban da abinka. Eh, ka zauna fuskar ka duk ta ya mutsi haka ka kuma dai. Yanzu an daina wannan yayin, ba duhun kai yanzu. Ai yanzu bari in ga maka bleaching. Ba namiji, ba mace, kowa. Ba tsoho, ba tsohuwa, ba yaro, ba yarinya. Yanzu gaba ɗaya yi ake yi. Saboda abu ne na yayi. Saboda haka ka bari a haɗa maka mai yanzu kai ban da abinka ka zauna da wannan baka Allah da Allah. An kai haka yanzu kan ana haɗa maka da kwainin gaba za ka dinga samun 'yan mata, za ka dinga samun 'yan mata. Zamani ne ya zo da haka.
Allah.
Kana ji yadda kake dinga yanzu ka samu ka kwaile kai tas fuskar nan ta ɓamama nake gaya maka, kaga zaurayen nan na zamani, kaga 'yan matan nan na zamani, wallahi kasuwa za ka yi.
Shi ne shi yasa sai aka ce ma da zomo ya ga jaki kenan.
To in ba ka ba me ya kawo ka nan shagon?
To in ba rami me ya ka rami? Saboda kai kana fuska kamar an wanke karas, ni ma sai ka ga haka, kar ka mance ga ma'aikan da kake magana, nan ga 'yan kunnaye. Ba zan zo na cewa ‘yata wani abu ba, ga hoda.
A'a to kuma malam daga gyara kayanka kuma sai ya zama sauke mu raba. Ai abin arziki na gaya ma ne, ai kai kyau, kyau ma ai wani abu ne malam. Amma ka zauna haka ga zamani yadda yake tafiya in gaya maka sai da haske. Ai haske yayi, me za a yi da wani duhu? Allah raba mu da duhu.
Amin. So kake kenan na daina zama a rana, yadda ku daga inuwa sai inuwa, sai ka ce mu cizai.
Kaga malam dakata, kaga ba na son haka. Kuma na baka shawara, ai ba zai zama laifi ba.
To ba na so.
kai Haske, me za a yi da duhu? Allah raba mu da duhu.
To shi a haka. Eh, shi sa kai ba za ka zauna kenan, ai ba duhun irin wannan ake magana ba. Ana nufin duhun kabari, kada kai laifi ko zunubi a turmusa ka a rami. Ana nuna kullum ku ji
Wannan gani a layin nan kun ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko
Ko ba ke ce wannan kwatakolin ba. Kin ga kake musu.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tauni la ilaha
Asiri na da ya tauni.
Subhanallah, ya ba Jabir, ha ba Jabir, ha ba. Me haka?
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada Hada TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka yatsa ya baka ido irban ka bewa.
Wannan wani irin shashanci ne? Kana ina?
Kai da Allah malam saurara mun.
Kai!
Yawwa!
Shargalle!
Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more.
Ni ne mai rawa tsirara.
Ai inda zo kake ka harle ka kwatalle ka saka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai war ka mika war helaka lantarki kai gidan Shargalle.
Shargalle!
Haka gidan kuma ya zama gidan suya waina?
Wallahi ni ma ita ta zo sai har ta 150 za ta zo.
A haba.
Allah.
Na zauna a Matuwaf a lokacin da mu in muna cahiya muna rawa saboda jin daɗi na. In na rasa abin da zan baka yi maka liƙi da kwandon tumatir.
Shargalle!
Ku duko ku dukko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku Yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma fa ni na samu kunya. Daga gidan kunya ne da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci uwarka.
Godiya nake.